ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kira ga 'yan kasuwa masu saye da sayarwa cewa su riƙa sa Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin kasuwancinsu. Kuma kullum idan za ka yi saye da saidawa, a yi hattara da rantsuwa da girman Allah kan ƙarya. Ko kai rantsuwa za ka siya, ko kai rantsuwa za ka saida, kuma kai ka san cewa ƙarya kake yi. To a yi hattara da irin waɗannan abubuwa, suna lalata dukiya, suna wajabta fushin Allah, suna sa mutum ya daɗe a cikin wutar jahannama. Allah ka kiyaye mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa wani hadisi na Abu Huraira wanda Imam Bukhari da Muslim duka sun fitar da shi a littattafansu masu albarka, cewa ita rantsuwa, wato rantsuwa da girman Allah domin ka ci dukiyar wani bawan Allah, to tana shafe albarkar kasuwanci. Kasuwancinka ba zai albarka ba. Gara ma ka yi ƙoƙari ka yi abu mai kyau. Akwai bawan Allah Katada, wanda hadisin Imamu Muslim da Nasa'i da Ibn Majah suka tabbatar cewa Annabi ya ce: "Iyaku ahir wa kasaratul khalif." Ahir, ku kiyaye rantsuwa, yawan rantsuwa filibai cikin saye da saidawa, domin yana lalata dukiya. Rantsuwa da girman Allah kan ƙarya yana lalata dukiya. Saboda haka yan uwa, a yi ƙoƙari a yi abin da ya kamata cikin musulunci. Akwai Sa'id ɗan Umairin, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce an tambayi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama: "Ayyul kasab atyab?" Wani ciniki ne wanda yake mai kyau, kyakkyawa? Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wanda mutum zai aiki da hannunsa. Kuma dukkanin kasuwanci in dai mai kyau ne, to Allah Tabaraka wa ta'ala yana sanya masa alkhairi da albarka. Dukkanin neman abinci, in dai za ka nemi abinci, to insha Allahu in ka bi yadda addinin musulunci ya nuna, to Allah zai sanya maka alkhairi da albarka. Allah yana so bawa ya tashi ya nemi arziki da hannunsa, da biro, da fatanya, da gatari, da duk abin da ka san za ka taba da hannunka, to Allah Tabaraka wa ta'ala yana so. Akwai Ka'ab dan Ujrata, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce wani mutum ya zo wucewa, sahabban Annabi suna zaune, sai suka ga mutumin yana tafiya cikin nishadi, ina tafiya da jin daɗi. Suka ce: "Ya ma'aikin Allah, lau kana haza fi sabilillahi, wannan mutumin da ya wuce, ina ma cikin tsaye da addinin Allah ne." To wa suna sha'awar yadda yake takawa, yadda yake tafiya cikin nutsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ina son ya nuna musu, sai ce: "In kana haza haraje ya sa'a ala waladihi sigaran fa huwa fi sabilillahi." Wannan mutumin da ya fito yana tafiya, idan kasuwanci zai je yayi, ya bar ɗa a gida misali ko ‘ya'ya, to wannan tafiyar da yake shi ma yaƙi ne, fi sabilillahi ne. Wa in kana haraja sa'a ala abawaini shaykhaini kabiraini Fa huwa fi sabilillah. Idan ya bar uwa da uba a gida, ya fito ya tafi neman arzikin Allah, ya je ya dawo, abin da ya samu kuma ya kawo uwa da uba, wannan fitar da ya yi shi ma fi sabilillahi ne. Saboda su sahabban Annabi, yaƙin fi sabilillahi ne, a tsaye da addinin Allah shine a gabansu. Sai Annabi ya ce musu, ga wani abin ma shi ma fi sabilillahi ne. Ka fita ka je kasuwa, ka bar ɗanka a gida ko ya tafi makaranta, don ka nemo ka kawo ka bashi ya ci, Annabi ya ce fi sabilillahi. Ka bar iyayenka a gida, ka fita ka je kasuwa, ka nemo arzikin Allah ka kawo ka ba su, fi sabilillahi. Wa in kana kharaja sa'a ala nafsihi ya iffuha fa huwa fi sabilillahi. Idan kuma fita yayi ya je ya nemo ya kare kansa daga roƙo, bai zama mabaraci ba. Wadda bara akwai wadda ta halatta, akwai wadda bata halatta ba. A'a, fita yayi ya je ya nemo ya kare kansa daga bani bani, Annabi ya ce shi ma fi sabilillahi ne. Wa in kana haraje sahari a'an wa mufakharatan fa huwa fi sabili shaytani. Idan kuma ya fito ne ina takawa, yana takama, yana jiji da kai dan yayi ado ko dan shi wani ne, to fi sabili shaytani. To kun ga ashe fita dan ayi yaƙi sai da addinin Allah, wanda Allah bai sa ya samu dama ba, to fita ka nemo arzikin Allah a kasuwa, kada ka zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara nuna mana hakika Ubangiji yana son mumini wanda yake yin sana'a. Hadisin ɗan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah yuhibbul muminil muhtarif. Allah yana son mumine mai yin sana'a. Kada ka zauna haka, ɗinkin hula, ɗinkin riga, makanikanci, makaneza, yankan farce, komai, wankin huluna, wankin kaya, ta abin da Allah ya hore, in za ka yi ka samu, ya fi ka zauna ka ce a san min. A sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya waye gari, duk wanda Allah ya taimake shi ya waye gari ya kai mai yammaci ina shan wahala wajen neman abinci da hannunsa, to ya yammata abin gafartawa ne, Allah zai gafarta mar. Fitar da kai don ka nemo, to ka waye gari ka kai yammaci, man masakalan fi amal yadihi amsa magafuran lahu. Imam Tabarani ya kawo wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka arziki. Ina masu yin sammako kasuwa? Ina masu zaman gida sai 12 rana? Mun fa haka fa. Mafi yawa wasu ƙabilu sun fi sammako da safe, har ma suna kiran wannan cinikin morning market. Har ma abin da ake saidawa ₦10 sai a sayar ma 9, saboda watakila kai ne cinikin farko. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sanya albarka ga al'umma cikin sammako wajen neman arziki. Lalle a riƙa sammako bayan an yi sallah asuba, rana ta bullo. To in akwai ɗan gyangyaɗi bayan an yi ɗan nafila ko an yi addu'a, in akwai ɗan gyangyaɗi an yi, to a tashi a fita neman arzikin Allah, kada a zauna a gida. Shi yasa da yawa ma'aikatan gwamnati ake ba su shawara, kana aikin gwamnati kuma ka yi sana'a, saboda kuma mutane sukan aje ɗan wani abu a gurin gwamnati, ana cewa fensho ko da gratuity, ko ka tara wani abu bayan ka bar aiki, a baka wannan abin ba mugunta a dunkule.
Ka je ka sayi rumfa, ko ka je ka sayi motar haya, ko a daidaita sahu, ko ka je kasuwa ka buɗe wani ɗan shago kana juyawa. Ka riga ka yi aikin gwamnati ka gama, kuma ɗan abin da ka tara gashi Allah mai iko an baka. To wanda kuma za su iya tauye haƙƙin bayin Allah, bawan Allah ya yi aiki shekara da shekaru, Allah sarki, ya yi ritaya, ya zama abin tausayi, bai iya komai ba, ga haƙƙinsa a wajenka amma ka hana. Yana Allah ya isa, yana kukan zuci. To Allah fa ya isa. Inda gangan kai marfa, Allah Tabaraka wa ta'ala ba fa zai ƙyale ka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai tura mayaka zuwa yaƙi, sai ya tura su a farkon rana, wato gari na wayewa sai musu addu'a ya ce su tafi. Saboda haka kai ma yanzu za ka tafi kasuwa neman abinci, a yi ƙoƙari a yi sammako, saboda sammakon nan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma sai da Aisha, ya ce bakirul gudu wa fi talabin riziki. Eh, ai ƙoƙari a dinga yin sammako cikin neman arzikin Allah, domin daga sammako akwai albarka da nasara. Fa innal guduwa barakatun wa najahun. Duk mai sammako wajen neman arzikin Allah, to akwai albarka, akwai alkhairi. Usman radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara mar yadda, a sayyidina ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa naumu subhati yamna'ur rizqa. Imam Ahmad da Baihaqi sun ruwaito wannan hadisi. Baccin safe yana hana arziki. Baccin safe, ana gama sallah asuba ka koma kwanta, rana ma bata fito ba, a'a, ina hana arziki. Wata rana an ce sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya ji ya sama sai da Aisha a Fadima yarsa ta yi kwanta, sai dan taba ta da kafarsa, ya ce ta shi ki halarci arzikin Allah, yanzu ake rabo. In gari ya waye nan karkare na tashi ka halarci rabon Ubangiji. Au, ashe ma ga hadisin ma yana kusa daga Fadima yar Annabi Muhammadu, Allah ya kara mata yadda, ta ce marrabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala ya wuce ni wa annan muddaji'atun, ina kishingide, faharrakani bi rijlihi, sai Annabi ya taba ni da kafarsa, ya ce ya yata qumi ashhadi rizqa rabbiki, tashi ki halarci ki shaida arzikin ubangijinki, wala takuni min al-gafilin, kar ki zama daga cikin rafkanannu. Kaga ba matar aure kenan ba, ita ma ta tashi ta yi addu'a. Fa inna Allah azza wa jalla yaqsimu rizqa arzaqan nas ma bayna dulu'il fajri ila dulu'i shams, rawahu al-Baihaqi. Allah yana rabawa mutane arziki tsakanin bullowa alfijir zuwa hudowar rana. A wannan tsakanin ana so ka yi addu'a. A wannan tsakanin daga ɓullowa alfijir an ce as-salatu khairu minan nawmi, ka je kai sallah, to kar kai bacci, zauna yi addu'a. Daga ɓullowar alfijir zuwa ɓullowar rana baya wuce awa 1 da minti 20 ko baya ko gaba kaɗan. Ibn Majah wani hadisi mai albarka ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama na ha anin naumi qabla tulu'i shamsi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin bacci kafin bullowar rana. To dalla za ka shiga kasuwa ya kake ne? Kantin Kwari, Kwana Sunga, Dawanau, Ladin Makole, Abubakar Rimi Market. Allah sarki, yau nake jin marigayi Abubakar Rimi ya cika shekara 10 sha nawa ne, 13. Allah ya ji kansa, ya yi masa gafara, Allah ya kai rahama kabarinsa. Za ka shiga Kantin Kwari, wai haka ake shiga kasuwa ne ko? Addinin Musulunci fa yana da ruwa akan komai.
Addinin Musulunci yana da ruwa akan komai. Sayyidina Umar dan Khattabi, Allah ya kara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hakika man dakhala suq, wanda ya shiga kasuwa sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadirun, kataba Allahu lahu alfa alfi hasanatin. Allah zai rubuta maka lada dubu sau dubu. Wa maha anhu alfa alfi sayyi'atin. Allah zai share ma zunubi dubu sau dubu. Warafa lahu alfa alfi darajatin. Allah zai ɗaga ka daraja dubu sau dubu. Imamu Tirmidhi, duk da hadisin garibi ne, amma a kira sunan Allah in za a shiga kasuwa. Abi Kilaba, Allah ya kara mar yadda, ya ce wasu mutane sun hada a cikin kasuwa, sai ɗaya ce da ɗayan nastaghfirullah fi gafalatin nasi, zo mu ambaci Allah. Kaga wannan duk sun gafala, mai ta ambatan Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fa mata ahaduhuma, ɗaya daga cikin sai Allah ya karɓi ransa a mafarki. Fa qala, sai Allah ya ce amiltu anna Allah gafara lana ashiyata ilqaina fi suqi. Sai ɗaya ya gan shi a mafarki, wato sai ya ce mar shi wannan, ya ce waɗannan mutane guda biyu sun haɗu a kasuwa, sai ɗaya ce da ɗayan zo mu nemi gafarar Allah, mu ambaci Allah a cikin gafalallu. Sai suka aikata, sai ɗayan ya ga abokinsa a cikin bacci ya yi mafarki bayan ya mutu. Sai ya ce da shi, ka san kuwa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana a yammacin da muka haɗu muka ambaci Allah a kasuwa? Kiran Allah da muka yi ashiyata iltaƙaina suƙi, yammacin da muka haɗu a kasuwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana gafara. To yan uwa, a daure in za a shiga kasuwa a riƙa ambatan Allah, a dinga ambatan Allah, ana zikiri, ana tasbihi. In kun lura da kasuwoyi irin na da, in ka shiga kasuwar Kurmi, na tsammanin ma har yanzu za a samu, in ka sami tsofaffin 'yan kasuwa, wani za ka yi da dala'ilu, wani da Alƙur'ani yana karantawa, wani ya je makaranta ya ɗauko karatu ya zo yana bibiya a kasuwa. Na yanzu kuma sai kaɗe kaɗe da waƙe-waƙe, shi yasa kasuwancin baya albarka. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Azumi ya kai kwana yau nawa? 13. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya ba mu albarkar Ramadan, Allah ya gyara ƙasar mu, Allah ya gyara zukatan mu, Allah ya haɗa kan shugabannin mu wajen aikata alkhairi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر
المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله تبارك وتعالى yana maimaitawa walaqad arsalna min qablika rusulan. Allah ya ce kafin zuwanka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Annabi Isa, Annabi Musa, annabawa, min qablika rusulan ila qaumihim. Allah ce na aiki annabawa zuwa mutanensu. Faja'uhum bil bayyinati, Sun zakke musu da bayanai, hujjoji mabayyana: ku bi Allah, kar ku saba wa Allah, kar ku haɗa Allah da abokin tarayya. Fantaqamna min alladhina ajramu, sai muka yi azaba, muka yi uquba, muka kama waɗannan da suka yi kafirci. Wa kana haqqan alaina nasarul mu'minina. Allah ya ce dahir tabbas gaskiya ne, wajibi ne gare ni, ni Allah, in ji Allah, in taimaki mumini akan kafirai. Babu yadda za a yi kafiri ya hau kan mumini, sai dai idan muminin ne ya sunkuya ya ce kafiri zo hau bayana da mazauna lafiya. To ban ya hau bayan ka fa, to fa kafin ya sauka sai fa abin da hali yayi. Wa musulunci ya yadda da mu'amala mai kyau tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Musulunci ya yarda da mu'amala mai kyau, siye da siyarwa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Musulunci ya yarda mu'amala mai kyau tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Gidanku ɗaya, ofishinku ɗaya, a'a, a kujerar motar fasinja kuka haɗu, a'a, a kujerar jirgin sama kuka haɗu, a'a, kuna kasuwanci ne tare, ka je ɗaukar kaya, ya je ɗaukar kaya, ku yi ma'amala. Amma fa ƙauna ta zuci, jini da nama, jini da nama, tsoka, jijiya, wannan sai ahli la ilaha illallah. Domin Allah ne ya ce shi ba ba zai so ka ba. In kuma kaga Allah bai iya ba, kai ka iya, to je ka. Ɗauki siyasa. Siyasa ba addini ba ne, duniya ce. Karke mamaki wannan gina cikin mai angulu, gobe ya kuma mai ɗawusu. Wani na cikin mai talotalo, jibi ya kuma mai kunkuru. Ya tsalle daga waccan mai tattabara ya koma gurin mai hasbiya. Ɗan siyasa zai iya wannan, shi halal ne a gurinsa. Amma mumini mai cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, ka tsaya a nan wajen inda kake. In za a hallaka ka, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Kuma duk ma'amalar da za ka yi da wanda ba musulmi ba, ka tsaya ka nuna mar gaskiyar addinin musulunci, kar ka nuna mar son zuciya. Da yawa wajen masu wa'azi za ga ana wa'azi, wani ya zo ya ce zai musulunta, ana yi da yawa. Amma ka taɓa ganin wani masallaci ya je coci ya daga hannu ya ce ya zo ya koma kirista? Ba za a gani ba. In kalmar nan ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ta tsaya, magana ta ƙare. Kaga na ce mu'amala, yanzu wanda yake tuka ma jiragen sama, mu tafi India, mu tafi London, mu je America, ba musulmi ba ne, ɗan kasuwa ne. Ɗan kasuwa ne kirista da ɗan kasuwa musulmi fasinja, ko kuma pilot ɗin musulmi ne ma fasinja kirista ne, mai tuka jirgin sama musulmi, fasinjansa kirista, duk kowa ya ƙaru da kowa. Kamfani ne da kai na lemo, na ruwa, na yadi, na takalmi, na wane ne duka, ga kirista ga musulmi. Akwai kirista mai sanyin hali wanda abin da yake yi addininsa na kirista shine a gabansa, ba ruwansa da naka. Akwai mai tsauri wanda ya kulle gaba. Haka ma a musulmin akwai mai sanyin hali, akwai mai kulle gaba. Ai kaga annabi cewa yayi duk wanda ya kashe kafirin amana, ba ma guje na amana, kirista na amana, mai bautar wuta na amana, ba yahude na amana, ka kashe shi ba gaira ba dalili, annabi ya ce kai musulmi ba za ka samu ƙanshin gidan aljanna ba. Ina maimaita mana ne yan uwa kullum, musan zaman da za mu dinga yi da kiristoci. Abokan zama ne, Allah ya haɗa mu a gari ɗaya, a unguwa ɗaya, a ƙasa ɗaya, Ba abokan gaba ba ne, a'a, lakum dinukum. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun. Ana yi. In ka taɓa wasu garuruwa za ga cikin gida rabi Kiristoci, rabi Musulmi. Ana yi da yawa. To yan uwa, ina da kyau da Allah da Annabi mu dinga ya duba Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Kullum kana tare da Kirista, dinga nuna mar halaye, ɗabi'u masu kyau na Musulunci. Amma yanzu kamar a Kano za a yi zaɓe, larura ta sa wani Kirista daga Sabon Gari ya tsaya, wallahi ba zan zaɓe shi ba, ko me za a gaya mu. Amma ina Filato, ina Enugu, ina Taraba, ina Nnewi, ina Anambra, ina kaza, ina son zauna da su lafiya. Kirista ne gwamna, Kirista ne mataimakin gwamna, Kirista ne shugaban ma'aikata, Kirista ne sakataren gwamnati, kuma nan nake saye da sayarwa, sai in jefa mar mu zauna lafiya. A ko kuwa to ai ya fi ni yawa, ban da nawa. Kaga ko ba komai ya yi mu'amala da ni, ya zo wucewa mun daga ne, sai ce Hausawan nan suna ɗaga mun hannu, ni ma da Allah direba ka dinga ɗan sulo haka, ni ma ɗaga musu hannu. Kuna ɗagowa hannu gaba ɗaya, yan kaji ne, yan doya ne, yan dankali ne, yan acaɓa ne, yan duk suna eh, shi ma muka eh, shi kenan. Ina laifi? Gobe sai ya zo ya tsaya ya gaishe ku, ya ce akwai abin da kuke buƙata, ku samu mutane biyu su zo su gani, sai a yi zumunci, ko kuwa? Amma saboda ba musulmi ne, ba ma yi, ba ma yi ba. Ce what you say? Ya ce ba sa yi, ba sa yi ko ba ma, wato ba ma yi, ba ma yi. Okay, you will see tomorrow. Kafin ku zo da safe duk ya rushe rumfunan. Ba ga tsaye ba ma yi, ko kuwa? Lallaba shi, ba musulmi ba ne, ba garinku ba ne, garinsu ne, ka zo neman arziki, lallaba shi ku zauna lafiya. Idan wani babban ku ya zo daga garinku, jiharku, ba Kano ne kai, dan Sokoto ne kai, dan Borno ne kai, ku je ku gaida mutum, ku ce ranka ɗe, a nema mana ƙarin girma da daraja wajen oga. Ku ce to ku zo mu je. Kaga su ma fa in sun zo nan suna tara 'yan asalin jihar su, su gaya musu abin da suke buƙata. Shi yasa na ce mu daure, mu daure mu haɗa kai, mu daure mu haɗa kai waje ɗaya. Kar ka zama ba gidaje. In Allah ya yarda, wannan sabuwar gwamnati ta tarayya gaba ɗaya da sababbin gwamnoni da 'yan majalisa, ba za mu sake ƙyale su haka kawai ba. Za mu yi ƙoƙari in Allah ya yarda, amma ba sai mun cire kwaɗayi. In kana so ka gaya mutum gaskiya, to ajiye kwaɗayi, ajiye kwaɗayi. Ka je masa, in ya ce a ɗan dakata akwai sallama, ka ce a aini zuwan da ne an karɓe mana, gode, Allah ya albarka, ka tafi. Goban kai sallama sai ya ce shigo. Amma ka zauna bayan an tashi an yi fatiha, ka zauna kana jiran sallama, shiru, kana jiran sallama, shiru. Wani ya ce wani mai ake jira ne? Ce an mai gida ya shiga. To dama ta nake akwai sallama, sai kai nan. Goban ka zo ka ce salamu alaikum, ba mai ce maka wa alaikum assalamu. In kana son ka faɗi gaskiya, ka yi sana'a, kana da abin da za ka yi saye da siyarwa. In ka doshi mai mulki, ba buƙata ce ta kai ka ba, ka gaya mar gaskiya don Allah, kuma ba da zagi ba. Kar ka shiga radiyo ka zagar, kar ka shiga talabijin ka zage shi. Kamar yanzu nan wannan makaranta ta nan, duk wanda yake mulki yanzu a Najeriya ba ni da uba sai dai ɗa ko ƙani. Ina da 75 yanzu, ina neman shida. Saboda haka mafi yawa duk ƙannena ne da 'ya'yana. Ko mai mutum yanzu yake a Najeriya, ba zan iya zagin sa ba, ɗana ne ko ƙanina ne, in dai musulmi ne. Kuma zan iya zuwa in gan shi, in gaishe shi, in masa nasiha. Don me zan zo radiyo in kira shi in ɓata shi? Su ma masu ɓatawar, wani ya shiga radiyo da sunan malanta ya zagi gwamna, Da sunan malanta ya zagi sanata, da sunan malanta ya hau mumbari ya zagi shugaban ƙasa, da sunan malanta ya zagi mataimakin gwamna, da sunan malanta ya zagi shugaban majalisa, da sunan malanta. Ai wauta ce wannan, wauta ce. Abinda za mu yi idan muna son tafiyar ta yi kyau, yanzu an yi zaɓe, za a yi shari'a, in shari'a an gama kowa ya zauna, to malamai a haɗa kai. In an haɗa kai waje ɗaya, aƙalla a wata guda, a wata guda na farko, kowa a jiharsu, kowa a jiharsu, malamai su haɗu ce to muna neman 'yan asalin jihar nan wanda suke jiha da wanda suke tarayya, waɗanda aka zaɓa, ciyaman, kansila, ɗan majalisar dattawa, wakilai da ɗan majalisar jiha, a tara su a wani guri, ko babban masallacin juma'a, ko na izala ne ko na ɗariƙa ne, a tara su a wurin. Malamai na addinin musulunci su yi musu murna, su gaya musu abin da Allah ya ce game da jagorancin al'umma. Manzo Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce kaza. Ku dubi Allah, ku dubi talakawan da suka zaɓe ku. Kai wani a ɓangaren ka suna buƙatar ruwan sha, kai wani a ɓangaren ka suna buƙatar titi, kai wani a ɓangaren ka suna buƙatar noma, kai wani a ɓangaren ka suna buƙatar ilimi, ba su da makaranta, kai wani a ɓangaren ka suna buƙatar kaza. Kowa a gaya mar abin da al'ummarsa suke da buƙata, ya dubi Allah ya zo ya musu. Shikenan a yi addu'a a shafa, inda mai hali a ciki wani ya so lemo ko ɗan cincin ko ɗan wani abu ko biskit a ɗan raba, a yi addu'a a shafa, a yi musu fatan alheri. In sun tafi, in Allah ya yarda, wani zai sassauta, wani zai ƙoƙari ya zama mai alkhairi, mai albarka. Bayan kowane wata 3 a riƙa tara su ko a Abuja, tunda akwai babban masallaci a ofishin 'yan majalisa da ta wakilai, akwai masallaci da ake sallah a wurin. A tara su musulmin da suke wajen, karka ce sai musulmin Kano, a duk musulmin da suke wajen. A ɗauko babban malamin Yarbawa da babban malamin Ibo da babban malamin Hausawa da babban malamin Bafulatani ma, a zo minti biyar biyar a yi musu nasiha ta dan Allah, za su gyaru. Dukkanin wannan malaman da kowa yake zaƙewa, da mai shiga talabijin, da mai wa'azi a radiyo, da mai huɗuba a masallacin juma'a, da mai caji, in an yi kasan wani in yi karatun, ya karatun aka yi shiru, sai ce a takabir, wai a yi masa kabara, wai ya cashi a takabir, Allahu akbar, a takabir, wai ba yi da yawa ba, wai an ziga shi. To a nan gari tana shiga. Karka yadda, a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari waɗannan bayin Allah da Allah ya haɗa mu da su, mu kirawo su don girman Allah. Kar mu yi habaici. An kun lura yanzu duk wannan da suke zafin, wane kafiri, wane ahlus sunna, wane wane ne, wane wane ne, duk cikinmu nan ilimin masu wa'azin ba wanda yanzu in yi je gida zai tashi yaron almajirinsa ko na'ibi ko ladan ya ce tafi ka je ka ce da gwamna ina son ganin sa an jima. Shehi ne kai, halifa ne kai, liman ne kai, gangaren ne kai, gwani ne kai, ka tashi almajirin ka ce je gaya gwamna ina son gan shi. Na ga sai girgiza kai kuke yi. To me? A'a, ba babu ba, ba za a rasa ba, amma me yasa? To muna da kwaɗayi. In ka ce ya zo ya ƙi zuwa, ran da ya aiko ya ce ku zo, ka ce ba za a zo ba. Sai me? Sai ga girman ka. Ba wanda zai tashi yanzu a cikin wannan masu wa'azin da masu huɗuba na juma'a da wane ne da waye ya zo na ce a sanata ya zo gari ne, eh, Dala ji a gaya ma yaransa a ce malam yana je, malam yana son ya gan shi yau ko gobe da safe. Mai gadin ya je ya gaya musu, ranka da da bayan an rufe gida malam ya aiko ce na son ya ganka. Babu, ba ka da shi. Muna so ba ma so sai mun riƙe mutuncinmu. Amma muna banci, muna banci, mun cika takarda da huɗu ba ta Juma'a, da wa'azina na radiyo, da wa'azina na talabijin, dan ban da sana'a. Dan abin da zan je in karɓa layi su min wa layi guni min jo'in. A banna kan banci a zaune, na shiga layi kamar mai karɓar magani. Sai can wani ya zo ya ce, jama'a, wa ake jira ne? Ce mai gida ai ya fita ta baya, ya fita. Da rawaninka da carbinka da ɗagaggen wandonka ka fito ka kama hanyar gida. To dole in muna buƙata, kuma mu muna da laifi. Malam yanzu kana karantarwa a ungo, ga malam yana karantarwa a unguwarmu, ni ina karantarwa. Ya kamata harkar siyasar nan mu shiga. Malam Ibrahim Khalil, Allah ya kara man lafiya, shi ya fito, ko ya ci ko bai ci ba ya fito. Fitar siyasa bai sa ya daina wa'azin ba. Gwani Lajin dan Halifa Isa aka Rabiu rahmatullahi alaihi, shi ma ya fito, ya nuna shi ma zai siyasa. Ɗan kasuwa, ɗan malami, ɗan halifa, ɗan mai arziki. Waɗannan guda biyu malamai ne, kowanne za a ja ya fasara ko a ina ya shiga a duniya. Da Malam Ibrahim Khalil da Gwani Lajin sun fito. To mi shiri daga nan zuwa shekara 4. Ni na tsufa, amma ga samari suna tasowa. Ku tashi ku shiga takarar kansila, ciyaman na ƙaramar hukuma. Ku tashi ku shiga takara ta gwamna, ko ku rufa ma wanda zai gwamna baya. Ba siyasar zagi ba ko ɓacin rai ko faɗa, a'a, siyasar gyara, siyasar gyara. Ka rufa mu wannan baya ya zama sanata, a rufa mu wannan baya ya zama rep, ka rufa mu wannan baya ya zama ɗan majalisar jiha, ka rufa mu wannan baya ya zama kansila, ka rufa mu wannan baya ya zama shugaban ƙaramar hukuma. To da ya zama taimakonsa za a yi kuma da addu'a ta alkhairi. Ba zuwa ba ni matata ta haihu zan gyara katanga, zan kwashe shadda, a ai sai ka dame shi. Sauran ƙabilu ba haka suke ba. Idan suka tsaya suka ci zaɓe, sauran ƙabilu yadda suke yi za ka yi mamaki, saboda na zauna da su da yawa, shekara wajen 50 na tare da su, da shugabannin ƙasar nan. Na saba da su da kyau, wanda ba sa sallah. Yanzu na gaya maka zan tafi wani gari, kafin na je sai in ce ai min sakwara da miya kifi. Ba masallaci ba ne, duniya ce ta haɗa mu. To daurewa za mu haɗa kai, community suke yi. Su yanzu da wani ya zama ciyaman ko ya zama gwamna ko ya zama sanata ko ya zama kaza, to dama community ne suka ɗora shi, ba zuwa kawai ya liƙa hotuna ba a zaɓe shi. Manyan garin ne suke cewa wane kai ka dace da guri kaza, wane ka dace da waje kaza, wane ka dace da waje kaza, wane kai waje kaza. Mai maka wannan magana ba profesa ne irin na jiya, dokta ne irin na jiya, a ritaya janar ne ko ritaya group captain ne irin na jiya, a ritaya dan sanda ne, ritaya custom ne ko immigration ko NDLEA ko kaza ko kaza. Shi yake maka magana don kasancewa ba da yaro kake magana ba ma. Ka ce to shikenan, ga community su za su baka direba. In makamanka ya kai na a dafa maka abinci kuku a nan za ka ɗauka. In mukaminka ya kai matsayin da za a baka PA, suna da shi. In za a baka ɗan sanda, akwai ɗan sanda ɗan asalin jiha su, ɗan unguwa kaza yana nan, shi za a kira ya zama ɗan sandanka. Amma in kana neman mai gadi, Tafi ka nemi Hausa Fulani, shi ya yi magadi, ba zai cuce ka ba. Saboda haka shi za a ganin suna yin mulki, ofishinsu ba kowa sai aiki. Sakatariyarsa tasa ce, PA ɗinsa nasa ne, direbansa nasa ne, masinjansa in ya ga dama zai ɗauki irin namu, saboda ba sa cuta. Ina fata mutane su gane wannan. Saboda mai saboda ba sa cuta. To rayuwar tasu ba mai zuwa ofishinsu ya zauna yana sai ka dawo a da lafiya. A'a, duk wata za a yi meeting, community za su yi meeting a junansu. To muna da buƙatar kaza da kaza da kaza. To in Allah yadda ni ofishina babu, amma akwai takwarana, abokin aiki na yana da shi, zan nemi alfarma a wajensa, shi zai yi. In yi tashi zuwa garinsu irin weekend, da mota za shi mai buɗaɗɗen gilas, ba baka ba, haka zai shiga garo, kowa na ganinsa. Duk abin da ake buƙata in wata ya yi zai bayar, wannan ma zai bayar, wannan ma zai bayar. Community haka ake yi. To mu a ƙofar gidan ɗan siyasa guda ɗaya sai ka samu mutum 30. To 30 ya za ka yi da wannan mutanen, jama'a? Ya za ka yi da wannan mutanen? Kuma in ka je ofis akwai 20, in ka dawo gida akwai 10, in ka shiga gida wajen matarka akwai mata guda biyu ko uku. Ya za ka yi da su? To su ba a haka. Duk abin da za su yi wa gari, abin da za su yi wa ƙasa, mafi yawa haka suke yi, tsarawa suke yi. Ka je gidan mai kai kallon banda yanzu da abin ya yawa, wace ce mai matsa mai? Wace ce mai matsa mai? Idan sun zo bautar ƙasa, in sun zo bautar ƙasa tana gamawa na fili, za ta koma gida zuwa safiya, tana gurin ƙanwarta ko ɗan uwanta, garinsu ɗaya, an ba ta wasiƙa ta kawo mar, ko an yi waya an ce ga 'yar uwarka nan za ta dinga zama wajenka, za ta zauna wajenki. Suna haɗuwa duk sati suna meeting. Kai ba ka yi, sai iya zagi da jafa'i shi ka iya. To wace siyasa za mu yi mai kyau? Wace siyasa ce za mu yi ta mai kyau? Yan uwa musulmi, ba mu da ita. Mu daure dan Allah, dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai ƙaunaci yan uwanmu dangi, mu ƙaunace su ɗaya, biyu, uku. Duk wanda ya san Allah ya yi masa sutura, ya jawo ɗan uwansa kusa da shi, ya kyautata mar. Da ɗaya biyu aka gina Sabon Gari, da ɗaya biyu aka gina Fanisau. Ga ta nan, ginin da yake Fanisau babu shi a birnin Kano, babu shi a Fage. Ba dai ka zara ka ɗan birni ne kai ba. Ginin da yake Fanisau ba na waɗanda ba musulmi ba, baƙi ya fi naka. Ba za ka iya siya Ƙofar Ruwa ba yanzu, balle Faransu Road. Da haɗin kai suka yi wannan. Kai kullum kullum kana an baka wuri kai shago, ka sayar, ka kafa tebur. Gobe an kore ka, kayi nan. Jibi an kore ka, ka dawo nan, ka dawo bakin ka ba bakin titi, ka sayar ma da wani wanda ba musulmi ba. Hadiri ya taso da guguwa, ka zo ka rabe ƙofar. Oga, da Allah zan ɗan raba nan. Oga shi a garinsu baka isa ka samu shagon ba, baka isa ba. Duk wanda ya zo nan bauta ƙasa, wallahi wani ya zo kenan, saboda ya zo ya ga arziki. Da ana gaya musu ana yanka mutane, ana kaza. In ya zo ya ga ya shiga gari, kamar wanda zai zo Kano, a kai shi ko local government ta kai ina Minjibir ina, ya ga ya shiga ko ina ana mar sannu, ana mar sannu. Ya shiga makarantu, ko wani an tura shi ya koyar da lissafi, wani ya koyar da geography, wani ya koyar da maths, wani ya koyar da wane ne. Sai ga 'ya'yan musulmi suna haba haba da shi. A to a can ana gaya musu cewa ba sa ƙaunar mu, sai saki jikinsa.
Ya zo ya zauna cikin mutane, in an jima ya je wajen 'yar uwarsa tana matsa mai, ko tana kitso, ko tana supermarket. Wannan ne yasa muke cin naman alade da karnuka, ba mu sani ba. Naman alade da karnuka. Yanzu gidajen abinci da ake budewa a arewacin Najeriya, duk masu sai da abincin ba musulmi. Halal, kare halas ne a wajensa, alade halas ne a wajensa da biri. Tukunyar da yake dafa maka kaza, a ciki yake sa naman kare, a ciki yake sa naman alade, a dafa gaba ɗaya, ya cire ma kazarka, ya kawo maka ci. Baka ci alade ba ma ka sha romo, ka sha roman alade, ka sha roman kare. Ko duk ba ku sani ba ne saboda ba ku yawo. Wanda zai kawo maka abincin baka san shi ba, ba addinin ku ɗaya ba, tukunyar da yake dafawa baka santa ba, kun baka leƙa ka gani. To ni da ake wani maganar Muslim, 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 kawai sai na tsaya na koma gefe ina dariya. Ai ba mu kai wannan matsayin ba. Da za mu yi zuciya, wallahi muna da yawa. Wallahi da za a ce a yi zaɓe, duk ɗan shekara 10 ya jefa ƙuri'a, wallahi azim sai mun gigita duniya. Kowane gida akwai mutum 30, 40. Wani ya bar gidan ma ya yi nasa gidan. Wannan da yake ga zagin ga yake gaya magana, ɗansa ɗaya, matarsa ɗaya. Kai matanka biyu, 'ya'yanka 10, matanka uku, 'ya'yanka wajen 20. A zo mu buga. To yan uwa masallata, ba za mu ji tsoron Allah ba tabaraka wa ta'ala? Mu ji tsoron Allah. Duk abin da za mu yi, mu nuna Allah tabaraka wa ta'ala muna tare da shi kuma muna neman taimakonsa. Allah tabaraka wa ta'ala zai taimake mu. Allah ka taimake mu don albarka annabi Muhammadu. Ina fata wannan dan jawabi da na yi, akwai abubuwa a bakin nawa da yawa, ina da su da yawa, amma ku haƙuri, zai dinga fitowa a hankali, saboda nan wajen karatun freedom ne, nan ba ma ƙarƙashin kowa, nan freedom ne. Eh, balle wani ya zo ya ce mu tashi gobe, ba zai yiwu ba. Amma wallahi mu daure mu shiga harkar siyasa kuma da kyakkyawan niyya, da niyyar gyara. Ka jawo magungunan asibiti, ka jawo rijiyoyi a unguwoyi, ka jawo tuƙa-tuƙa a unguwa, ka jawo famfo a unguwa, manoma ka kewaya wajensu, ka yi musu alfarmar takin zamani, ka gyara musu gona. Wannan, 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 wannan duka malaman Alƙur'ani na allo. Ai yawo da aka dinga yi, ba makarantun allon ake zuwa ba ake roƙon addu'a, aka zo aka fara faɗa kuma da malaman allo, har aka fara bin almajirai. Na gaya musu, na ce billahi lazi ku daina jefa almajirai a cikin mota kamar buhu. A ba almajirai a guje suna wayo Allah wai, a kama sai a jefa a mota. Wanda ba musulmi ba ina kallon ka, shi ba nasa a wajen. Me yasa a gurin barar ba 'ya'yan Yamurai ko na Yarbawa, ba Kilba, ba Angas, ba kare-kare, ba Jukun? Me yasa a bakin hanyoyi, me yasa babu sai mu? Mu kadai ne kutare? Mu kadai ne makafi? Su ma suna da shi, amma sun gyara nasu, sun ba shi ilimi. Gurgu yana tafiya da mota, yana baya ana jinsa a mota, profesa ne, dokta ne, ka miƙa masa raka ₦10. Da yawa za ka bar su akan hanya, kai kamar za ka ba yana, sai ce no, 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 sai nuna mai ciyan profesa. Har suna mana goyi wai mu 'ya'yan dare na sai da mai albarka, wai irin addu'a, irin bara nan da muke da Alhaji Ali, bara da muke da daren Juma'a, ko daren Juma'a, dare na Sidi mai albarka, ce hey, 'ya'yan dare na Sidi mai albarka, suna zagin mu.
To Allah, wannan gwamnati sabuwa za mu bi. Ban san Bola ba, amma na san Kashim, na kuma san Kwankwaso, na kuma san Atiku. Shi ma wancan ban san shi ba, amma na san mai taimakonsa. Kowanne za ka iya zuwa gurinsa ka ce, da Allah ku taimaka, ku haɗa kanku, mu ceci 'yan uwa. Tun da dai ni da nake na tsaya siyasa, so nake in gyara kwalbatin can. Kai da ka tsaya so kake ka gyara waccan hanyar. To ni ban samu ba, kai ka samu, to haɗa man gaba ɗaya, ka gyara na, ka gyara min nawa. Ba ka ja ni ba, ka ja ni a jikinka ai. Kuma an yi sa'a ma sai ka ja mutane na, ni ma in ja naka mutanen. Haka ake yi. To ku daure yan uwa, da Allah da Annabi, siyasa ta gaba a yi haƙuri da ita, ta zage-zage a yi haƙuri da ita. Wani ya kama sunan ubanka mahaifi, haɓa uwarka mahaifiya, izage ta, mai zafi? Wani ya shiga radiyo ya toni asirin abin da kuka yi a ɗaki, bai kamata ba. Allah ya mana gafara, ya sa mu cika da imani don albarka Annabi. Me ya ce? Me kace?
الله.
Allah kaja.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله، فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Ruwan Allahu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, allazi yursilu riyaha, shine wanda yake aiko da ita iska ta ruwa daban, iska ta lokacin zafi mai kadawa daban, akwai ta iska mai turo ruwa. Fatasiru sahaban, sai aka ga girgije. Faye faye busuduhu fi sama'i kaifa sha, sai ga Allah tabaraka wa ta'ala, ka duba girgije, ko kana jirgin sama ko kana ƙasa, sai ga yana tafiya. Wai jalahu kisfan, girgijen nan ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake. Fataral wadaka, sai ka ga walƙiya, ya khariji min khilalihi, tana fitowa daga cikin girgijen, wal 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 haka. Kai ma sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, dan ka san wani lokacin tsawa takan sauka ta fada. To wannan ana ƙara sun ce bakin ciki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara gayawa dai mutane. To wannan iska sai ta dinga motsa wannan girgije, tana kora shi ko gabas ko kudu ko arewa. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya yaɗa wannan girgijen a filin sama yadda yake so. Wai jalahu kisafan, sai kuma Allah ya sanya shi yanki yanki. Wata ranka ga girgijen nan daban, can daban, wani na sama, wani na daga ƙasa, duk ana gani ko? To Allah ne bai fi wannan aikin, shi yake kiran ka zuwa ga bauta masa. Fa za asaba bihi man yasha'u min ibadihi, idan ruwan sama ya sauka, an yi walƙiya, girgije ya yi tafiya, iska ta kaɗa shi, ƙudurar Allah ta sauka a kai, za a samu ruwa. Idza hum yastabshiruna, sai ga mutane ana wani ruwa ya sauka anan, ya sauka, ai masha Allah, ma dalla. Amma fa ai da ba ruwan. To wannan Ubangiji da ya aiko da iska da girgije, da iska mai fitowa da ruwa, mai rarraba girgije, mai yin yadda Allah yake buƙata, to wannan Ubangiji fa shi yake so ka dogara gare shi, kuma ka yadda wahdahu la sharika lahu, shi kadai ne bai da abokin tarayya. Kuma in taimako zaka nema, nema a wajensa. In gudunmawa zaka nema, nema a wajensa. Amma ba a hana ka zuwa wajen ɗan uwanka neman taimako ba. To da kafin ruwan sama ya sauka, yaya mutane suke? In kanu
وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين.
Sai su yin wa in kanu, Allah ya ce kafin ruwan saman ya sauka, Kafin ruwan saman ya sauka. Wa in kanu min qabl an yunzala alaihim min qablihi la mublisina. Sun riga sun yanke ƙauna, rai ya ɓaci, suna cewa to ruwan ma dai ya ƙi sauka, na je na gyara gonar shiru, na yi kaza shiru. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ruwan don ya kwantar maku da hankali, ku yadda da ƙudura Allah, ku sallama wa Allah ta hannun wannan farin jakada Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To gashi Allah zai gaya maka irin wannan rahama tasa da yake yi, mai ya ce:
فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء
qadir. Kai mai sauraro, fanzur, dubi, kalli, dubi ila asari rahmatullahi, irin ni'imomi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake shimfiɗa wa bayi. Kaifa yuhil arda ba'da mautiha, yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya laye ƙasa bayan ta mutu. Kai mai sauraro, kalli zuwa rahmar Allah. Inna zalika la muhyil mauta, wanda ya raye ƙasar nan ta mutu, kage wajen kwana 3. Allah yana ta maimaita mana cikin wannan sura, ina ta maimaita mana, ina ta gaya mana, kalli a rahamar Allah, yadda Allah yake raya ƙasa bayan ta mutu. Haka nan zai fito da kai ranar kiyama daga kabari. Ina fa nuna ma duk fa tafiyar da kake fa, ka tuna fa ranar ƙarshe, numfashinka na ƙarshe, ɗakinka na ƙarshe, ba fa irin ɗakin da kake kwana ba ne kai bacci. In kuma ka shiga fa, ba fa ƙyale ka za a yi ba. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, ba komai gaba ba sai abin da yi. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ta da matacce bayan ya mutu, wannan mai sauƙi ne gurin Allah. Yadda ya raya maka dawa da ka shuka, masara da ka shuka, alkama da shinkafa da ka watsa, Allah tabaraka, dankali da ka binne ko doya ya fita fito cikin ƙasa ka zaro ta, zai fita da matattu, kuma mai iko ne bisa dukkan komai. Na'am.
ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون. فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا
mudbirin. Wala in arsalna rihan, idan muka aiko da iska bayan sun yi noman, kasan duk manomi baya so kayan amfaninsa ya fito, ruwa ya tsaya, iska ta taso mai zafi, in ba isa ba za ta ƙone mar amfanin gonar. Fazallu min ba'dihi yakfurun, sai su kafircewa Allah. Fa innaka la tusmi'ul mauta. To mai wa'azi dai wa'azi nasa ne. In kaga mutum yana wani laifi tsakaninsa da Allah, ba zagi ba bakar magana, sai lallashi. Likita in ka je wurinsa, wannan ya yi fashi da makamai, an yi musayar wuta da 'yan sanda, an kama shi, wajen likita za a kai shi masa magani. Wanda ya faɗo daga ne da kansa, wajen likita. Wanda ya ji ciwo da kansa, wajen likita. Kaga likita babban mutum ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shugaban likitocin duniya da lahira. Bai Anas dan Malik ya ce, wallahi ya ce na yi hidima a gidan manzon Allah shekara 10, manzon Allah bai taba cewa da ni mai yasa kai kaza ko mai yasa ba kai kaza ba, saboda hakurin manzon Allah shekara 10. Za ka iya zama da yaronka wata ɗaya da ke matsawa ko ka zage shi ba? To kullum mai wa'azi abin da ake bukatarsa da shi lallashi. Likita ya yi dabara, ya yi dabara ga waɗanda ba sa son allura, sai ya yi kapsul, allura ce a ciki, sai baka kasha, in ya shiga cikin cikin kai fashi. A'a, za ka sha maganin amma fa ba ka son ɗaci, Sai ya zuba ɗacin a cikin capsule, wata 'yan roba ce 'yar ƙanƙanuwa. Idan ka sa a baki ba wannan roba, zubarwa za ka yi. Sai ya baka kasa ina shiga cikinka sai ya fashe, roba ta tafi a fitsari, maganin ya bi jikinka. In dai likita zai yi dabara, kai mai wa'azi baka da dabara, baka da iya mu'amala. Ka duba yaro ƙarami, baya son magani mai ɗaci. Kana samar a baki sai ka matse bakin. Sai masu ilimi suka ce, a to bari mai dabara. Sai aka yi mai ɗan zaƙi-zaƙi, zaƙi-zaƙi daga sama. Kana samar, in yi ɗan mafaka sai ya saki jikinsa, sai ka danna mar, sai ya wuce, sai ya aiki. To kai ma mai wa'azi, ud'u ila sabili rabbika bil hikimati wal mau'izatil hasana. Kai kira zuwa ga addinin Ubangijinka da wa'azi mai kyau da lallashi. Kila wannan mutumin da yake wani abin, akwai wani bawan Allah, Allah ji kansa, ya rasu, irin abokanmu ne, ya rasu, Allah ji kansa. Ana ganin girmansa a unguwar. To ashe ya gamu da shirin shaidan, shi ma irin ɗan wannan shaye-shayen yakan ɗan taɓa. To rannan wata mata ta ji labarinsa, ta ɗauko ɗanta ta zo wajensa, ta yi sallama, aka yi mata iso, ta shiga, ta ce, "Algata malam, a zo gurinka, ina son ka taimake ni don Allah. Labarinka na ji, ga yaro na malam, ba abin da ba na yi mar, amma irin wannan shaye-shaye abin ya min yawa malam, ga kaza." Duk ta gaya mar, ta kawo ɗan alheri ta bashi. Sai ce, "To ina zuwa." Sai shiga gida, ya kamar minti 10 ya fito. Sai ya ce, "To mu yi addu'a." Sai ba ta ruwa, sai ce ta karanta Fatiha a ba yaron ya sha. Karanta Fatiha ka ba yaro ya sha. Shikenan ta tafi, shi ma ya koma gida. Wata guda sai ta dawo da yaro da uban yaro. Algafata malam, tun ranar da aka ba yaro wannan ruwa ya sha, kaga malam, yaro ba ya daina ma fita daga makaranta sai gida, shaye-shaye ya bari. Malam ya ji daɗi, ya yi murna, suka ƙara masa alheri. To kun san abin da ya gaya mana? Imu imu abokai da aka haɗu, sai ce lokacin da matan nan ta zo ta duban cewa ni mutumin kirki ne, bayan abin da yaron yake nema ina yi, shiga gida da na yi na gaya mata, na ce ina zuwa, alwala ne na fi raka biyu. Allah, yadda matan nan ta zo min ta nuna ni mutumin kirki ne, Allah ka san ban da kirkin, Allah ka ɗauke wa wannan yaro abin da yake nema, Allah ka ɗauke min. Allah ya ɗauke wa malamin, shi ma ya ɗauke wa yaron, duk biyun. Allah mai iko. To kullum in an zo maka da abu, ba zagi ko bakan magana, a'a, bi a hankali. Kai ma da irin naka abin da kake ba a sani ba yadda kake. Kuma zunubi ba a nuna mutane, ba a nuna mutum, wane ya kun gan shi, wallahi kaza da kaza yake yi. To in Allah yadda kuwa ba za ka mutu ba sai Allah ya jarabce ka da abin. In kai a ɓoye kake gaya wa mutane, Allah sai ya nuna ka kai ka shiga wannan abin. Saboda haka yan uwa masallata, mai hattara, mai hankali. Allah Tabaraka wa Ta'ala ba abun wasa ba ne. Allah yana son wanda ya dawo gare shi. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce dubi wala kana sana yin ko aham fa innaka mi la tusmul mauta kaja fa innaka la tusmul mauta. Allah ce Muhammadu, ba za ka ji yadda matacce ba. Yanzu ka je bakin makabarta, ce na zo muku wa'azi. Ah, to me za su ji? Ta lokacin wa'azinsu ya wuce.
Ko mai za su gani sun gani. Wala tusmi'u summa du'a, bebe ne yana can, sai ka dinga cewa bebe ya fi juya yana tafiya. In ka je daidai wajen fitilan nan ka ba hagun a to kai ne beben ko shi ne beben? Ba fa ya ganin ka, ba magana kura ba, a bebe ne sosai ba ya ji. Sai ka dinga ce masa in ka je daidai wuri kaza ka fita guri kaza za ka samu kaza, sai ce maka abe shi bai san ma me kake faɗa ba. To haka kafiri in kana masa wa'azi, Allah ya siffanta shi da kurin bebe, ba zai ji ba. Ya kuma siffanta shi da matacce, matacce yana kwance, ka masa wa'azi mai zai ji? Iza wallau mudubiri ne, in sun juya baya, in kafiri juya baya ba zai ji wa'azi ba. Kullum kai ƙoƙari kai istighfari tsakaninka da Allah, kai istighfari, kar ka dinga lafta kaya, kana lafta kaya. A'a, ai da aka yi jaki, wal haila wal bighala wal hamira ko litarkabuha. Allah ya ce jaki da alfadari da doki ku hau. Sai ce waya khaliqu ma la ta'lamuna ko Allah ya halicci abin da ba ku sani ba. To abin da ake buƙata yanzu, sai ka je gona ka gyara masara ko dawa, ka sa ta a buhu, ka je da jakinka, sai ka kirawo abokai ka ce a dora ma abin da buhun masarar, aka dora, sai kuma ka raba kafa, sai kawo kan jakin. Ga buhun masara a kanka kuma kana kan jaki. Maimakon ka ɗora wa jakin buhun masarar, ko ka hau daga baya ko ka kora. To jakin ne jaki ko kai da ka ɗau buhun kai ne jaki? Ta kai ma ka zama jakin. Ta nake jakin da ka ɗauko ƙoƙari kake don ya taimake ka, ka ɗora mar ya kawo ma gida, to kai ma ka ɗora, ka ɗora aka da kai da jakin duk tafiya ku ɗaya. Haka in ka zama baka iya kira zuwa ga Allah ba, ilimi daban, iya kira zuwa ga Allah. Yanzu ma akwai yan boko da yawa, amma wani ba zai iya teaching ba saboda bai saba ba. In ka je ka samu wani malamin yara, za ga har tsalle yake yi, ya zama kamar yaro shi ma, saboda me? Ya ja hankalin yaran. In an kwana biyu kuma a ya fi ƙarfin tsalle, su ma sun fi ƙarfin tsalle, wancan dai sun yi, sun riga sun yi sun gama. To Allah yana gaya wa mana duk wa'azin da za ka yi, in dai kafiri ne ba zai ji ba. Yadda ka san kana wa matacce wa'azi ba zai ji ba, kana wa bebe wa'azi ba zai ji ba, haka in kana ma wanda zuciyarsa ta riga ta yi gaba, zuciya in ta makance, in ji Malam Ali Na Mangi, ganin ido ce bai fa'ida ba. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم
Muslimun. Wa ma anta bihadi al-ummi, Allah ya ce ko Muhammadu, da kai ma da kake kira ba za ka shiri wanda Allah ya batar ba, ba ka shiryar makaho. Wa ma anta bihadi al-ummi an dalalatihim, ba ka shiryar wanda ya bata. In tusmi'u, in ka kira zuwa ga Allah ba kowa zai ji ba, illa man yu'minu bi ayatina, sai wanda ya imani da ayar Qur'ani ya amince da Annabi Muhammadu. Fahum muslimun, su ne za su ji ayar Qur'ani ta yi musu amfani. To bari ma ka ji duk wannan matsayin da muke kai, duk matsayin da muke kai, manyanmu da ƙanana, tajirai, 'yan kasuwa, talaka, wane ne, bari ka ji ma dai yadda kake da asalin ka kai, yaya muke?
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم
Qadir. Allahu Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine mai wannan suna guda ɗaya babu kamarsa ko? Allazi khalaqakum, shine wanda ya halice ku, min dha'afin, daga rauni, ruwan maniyi matacce. Dinnan da haka muka fito dukkaninmu nan. Summa ja'ala min ba'di dha'fi quwwatan, bayan wannan ɗin, wannan ruwan na maniyi, kazamin ruwa, sai kuma ya halice ka, sai ka zama ɗan ƙaramin yaro. Dha'afan wa shaiba, ka zama saurayi, tafiya ce tafiya sai ka koma kuma tsoho. Wa shaiban, daga nan kuma sai ka tafi can tukub. Da an za ka yi tari sai ka yi tari mai daɗi, wata sai ka yi tari tullu hub hub, jikoki suna kaucewa ana kawo maka magani ana baka. Jiki ya yi yaushi, kafa ta fara sallama, hannu da yana duka ba zai iya ba, ido yana hangen nesa, ina an zo kusa ma ba gane ba kana waye. Allahu akbar. To Allah ne yake wannan, sai ya ce ya khaliqu ma yasha'u. Allah ne yake halittar abin da ya so. Wa huwal alimul qadiru. Ubangiji tabaraka wa ta'ala masani ne mai ƙarfin iko. Ikon Allah ba a cewa ga abin da ya gagari Allah, wane mutum? Sai dai a ce tab ai wani, sai dai Allah. Shi ko Allah ba dama ka ce ai Allah sai dai wani, wane mutum? A'a, Allah sai dai wani, eh, Allah sai wanda ya sallama mar, wahdahu la sharika lahu. Ka kira Allah shi kadai, to zai baka gidan aljanna. Na'am.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا
Yufakun. To shikenan, an yi bayani, an ka misalai, an yi komai, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ranar da alkiyama za ta tsaya. Idan Allah ya so dama, wa anna Allah yab'asu man fil qubur, ko Allah zai tada wanda suke matattu a cikin ƙasa. Ai kun ga idan duniya ta ƙare, kowa ya mutu, mala'ikun da suka ɗauki al'arshi babu, mala'ikan mutuwa Allah ce sai yawa ce Ubangiji duk kowa ya mutu sai ni bawan karaunan na. Allah ce ai na ce kullu nafsin, kai ma tafi ka mutu. Kan ya mutu wannan duniyar dama an ɗauke ta, Allah ya sa sabuwa. Yadda ka san tabar makka in ta tsufa ka canza, kafet ɗinka ka tsufa ya ka canza, leda ta tsufa ka canza, haka Allah zai canza wannan ƙasar. Kuma ta kiyama da za a tsaya, fa yazaruha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta, ba tudu ba kwari. Kana kabari Allah zai ce a tashi, farkon tashi dama Annabi Muhammadu, shi ƙasa za ta fara kecewa da shi, ya duba ya ga mala'ika Jibrilu, ya ga kayan aljanna. Shi Jibrilu, wannan wace rana? Ya ce yau ranar alkiyama, ranar sakamako, ranar kaza, ranar kaza, ranar kaza. Ya ce ban tambaye ka wannan ba, ina al'ummata? Ya ce ma'aikin Allah, kai ne farkon tashi. Ya ce alhamdulillah, manzala ne zai fara tashi, sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya ce a busa ƙaho, mutane su fito daga kabari. Wai zal qubur ko bu'sirat alimat nafsu mai ma qaddamat wa akharat. In an busa ƙahon nan, rayuka duk suka fito, alimat nafsun, rannan mutum zai san ina ina dusa. Tsirara tsirara a tashi a tsaya sahu sahu na mala'iku, na aljanu, na dabbobi, ko duk abin da ka san Allah ya halitta, wallahi sai ya tashi shi. Sai maganar hisabi, wani zai zo, wani ma ba za a yi mar hisabin ba, kawai tafi aljanna. Akwai su sun yi haƙuri da wajen bauta wa Allah da kame kansu gaban saba wa Allah. Wani kuma bai aikin komai ba, Wani abu ya yi wa wani a cikin duniya, Allah zai ce yadda ka rufa masa asiri, kai ma na rufa maka yau, kai ma tafi aljanna. Allah ya buɗe rahamarsa. Wani ya zo tarin zunubai sai illa masha Allah, amma ya taɓa wani abu mai kirki guda ɗaya, ya mutu da kalmar shahada. Shi yasa ake so kalmar la ilaha illallah ta yawaita a bakinka, a ɗora ma ita akan sikeli, bata wuce kan ɗan yatsa ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, shikenan ka tafi gidan aljanna. Wani kuma a wulaƙanta shi a filin alƙiyama, ana jan su da ta fuska ta ciki su a hausa raɗi, waɗansu hausa raɗin yanke da su, dama ƙasa jahannama ce, su tafi. Wani kuma dan a yi dodo saboda ya zama mayaudari a duniya, ya zama mayaudari a duniya, ya hau kan siraɗin ina tambalta mai wa Muhammada, Muhammadu, Muhammadu. Annabi na cewa Ubangiji Allah ce ba mutanenka ba ne, sun canza bayan ka tafi. Yan wuta da yawa suna wuta, da yake akwai satellite irin ta lahira. Wana ɗau ashabin nari ashabul janna ko an afidu alaina min alma'i. Yan wuta za su ga yan aljanna kuma suna ganin su, su ce yan aljanna da Allah ku watso mana ruwa irin abin da Allah ya arzuta ku da shi mu dan ji daɗi. Yan aljanna sai inna Allah haramahuma alal kafirina, Allah ya haramta wannan ni'ima wajen ku kafirai, ba za ku shiga ba, ba za ku ci ba. To kiyama ta tsaya, ana Allah tabaraka wa ta'ala zai hisabi akan jinnai. Wanda ya kashe wani da gangan, a kansu za a fara. Wa man yaqtul mu'mina, wanda ya kashe mumini musulmi masallaci da gangan, tambari nawa? Allah ya ce fa jazaohu jahannama, sakamakon sa wuta jahannama, khalidan fiha, zai dawama a jahannama. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, wala anahu, ya tsine mara albarka, wa addalahu azaban, ya masa adadin, ya tanadin azabar dawama. Kisan rai hatsari ne babba. Shi sa muke jiya muke cewa mace ta haifi ɗa shege, kakkiya da ki kashe shi. In kin kashe, kin kashe musulmi mumini, Allah ba zai barki ba, ya fi laifin zinar da kika yi. Shine hadarin ai hattara yan uwa musulmi. To alkiyama ta tsaya, yan aljanna sun yi aljanna, ana hisabi, na wuta yana tafiya wuta, ana hisabi. To filin dama ai safsafan da aka ce la tara fiha wajen wala amta, ba tudu ba kwari. Ana tsaye sai wani mai kira ce taron alkiyama Allah ya ce ku zo. Sai tafiya kawai kamar irin take raƙumi, suf suf, idan kowa yana sama tsirara. Allah zai hisabi. In kai dacewa ma mun wuce kitab gobe biye minihi fasawfa me fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Allah ke mana. Wa amma mun wuce kitabu wara a zahirihi, ba ta baya ma sai an juya fuskar haka, a juya fuskar ke ta dawo nan, fuskar ta koma nan, a cusa hannunka a ƙirji ya bullo ta baya, haka za a baka takardar. Fasofa yadda usu bura. Allah ya kiyaye mu. To amma duk wanda ya mutu yana da imani, kwatankwacin ƙwayar zarra ba zai dawoma a wuta ba. Ai abin da ya sa musulmi ke shiga wuta, ai rakiya ka je yi, ka raka abokin zina inda ake zina, rakiya ce ta kai ka, amma kai ba kafiri ba ne. Ka raka shi inda ake shan giya, ka raka shi inda ake caca, rakiya ce ta kai ka. To shi sa tun da baka tuba a duniya ba, abin da kai to za ka shiga wuta a ƙona ka gwargwadon laifinka. Sannan kuma sai Allah ya fito da kai da rahamarsa. Su ake cewa jahannamiyuna. Kuma akwai ataqa'ur rahman, akwai kuma waɗanda ceton manzan Allah yana fito da su. Wala sawfa yu'dika rabbuka, Allah ce Muhammadu zan baka sai ka yadda. Annabi yana ceto, annabi yana ba da aljanna. Kana wata aljannar ya kai ka wata aljannar wadda tafi wannan, ya isa a wurin Allah.
Wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda. An tafi da kai wutar, manzo Allah ihu ya dami yan wuta. Mala'ika Jibril ce, ya Rasulullah, ka riski al'ummarka. Yawa Allah sujada, yawa Allah kirari. Allah ce, Muhammadu, me kake so? Faɗin ba tambayin baka. Ubangiji ce to, Allah ce fito da su. Sallallahu alaihi wasallam ya dinga fitowa da su, ya dinga fitowa da su, ya dinga fitowa da su. A zuba musu wani ruwa, in sun shiga aljanna, gashi a nan goshi a taƙawur Rahman, ɗayautattun Allah, tsofaffin fursunoni. Kuma daga baya yan daƙiƙa kaɗan ko ƙirta ido kaɗan, kuma Allah ya shafi su zama kuma daidai yan aljanna, kuma Allah zai ba su aljanna. Wasu kuma annabi ya je ceton su, Allah ce, Muhammadu, waɗannan masu haƙƙin iyaye ne, sun mutu, uwa tana gaba da shi, yana gaba da uwarsa da ubansa, ya gudu ya bata, yana zaluntarta, ya fi son matarsa fiye da uwar, ya fi son abokinsa fiye da ubansa, ya yi kaza, ya ci mutuncin iyayen, ya ma nuna ba ma iyayensa ba ne, don ba su da komai. Allah ce, Muhammadu, ba zan baka ceton waɗannan ba, kowanne cikinsu sai wanda ubansa ya fidda shi ko uwarsa. Annabi kira iyayen, bai su gane iyayen ba, sun ƙone, sun buƙi kirin, ido ya zazzago, harshe ya zazzago da leɓe. Wance ce wani ne wane, kar ka yi mamaki fa, kana kallo yanzu idan za a yi labaran ƙarfe 9 daga Abuja, ga akwatin talabijin ɗinka ana labarin, sai a ce yanzu kuma wakilinmu na Maiduguri, sai a nuna Maiduguri, wakilinmu na Sokoto, sai a nemo, sai a kuma a cikin ɗakinka akwatin talabijin, balle kuma mai satellite, kana kallon Rasha, kana kallon America, kana kallon India, kana ganin Makka, kana kallon Madina, kai kana kallon ma kabarin manzon Allah, kuma kana ɗaki. To lahira ce ba irin zubin duniya ba ne. Limanil mulku yawma ne lillahi wahidul qahhar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi iyayen, wani ya ce zauna, abokinka ya fi ni daraja a wurinka, wani ce matarka ta fi ni daraja. Duk wanda ya koma da haƙƙin uwa ya fa koma kenan. Galibi hatara yan uwa, mu je mu zauna, mai ƙoƙari mu zauna da iyayenmu lafiya, dan daidai gwargwadon abin da Allah ya ba mu musu. Ba za mu saka musu ba irin abin da suka yi mana, ba za mu iya ba. In za ka iya, sai dai ka samu ubanka bawa, an kama shi fursunan yaƙi, ka je ka saye shi, ka mai da shi ɗa, to ka rage. Amma in ba wannan ba, duk abin da za ka yi ubanka, wani na goye da uwarsa a baya, ina ɗawafi da ita, ya ce, ya ɗan Umar, uwata ce wannan, na saka mata. Ya ce ina cikin 100 ko ɗaya baka yi ba. Goya ka da take so kake so take yi ka rayu, kai kana goya ta ne kana neman Allah ya raba ku lafiya. Ita ko so take ka rayu, kuma za ka yi dama ta yi maka kashi a bayanka ba misali. Ita ko ka yi mata kashi a bayanta, ka yi mata fitsari a bayanta, ka yi tumbuɗi a bayanta, ka hana ta bacci. To don ka goya ta a baya, ka yi dawafi, mai kai me kai wa uwarka? Abincin nan mai ta fara koya ma, ta tauna ma mai tauri ya ɗan yi laushi ta sa maka a baki. Uwa, wani ya zo ya ce, ya Rasulullahi, na taho daga Yaman, na bar mahaifiyata tana kuka, na taho gurin ka zan je yaƙi. Annabi ya ce, kai, maza maza koma ka lallashi babarka ta yi dariya kamar yadda ka sanya ta ta yi kuka. In ta yi dariya kana da ladan sallah da azumi da yaƙi da kaza da kaza. Annabi ya gaya ma, ce koma ka je ka bi ta. Annabi Musa ya zo taɗi da Allah, ya ce, Allah yi min wasiya. Allah ya ce, ka bi mahaifiyarka Musa. Allah yi min wasiya. Allah ya ce, ka bi mahaifiyarka Musa. Allah ka yi min wasiya. Ya ce, ka bi mahaifiyarka Musa. Allah ka yi min wasiya. Allah ya ce, ka bi babanka Musa. Aba Huraira mahaifiyarsa ba musulma ba ce da farko, duk dai kuna da labarin Aba Huraira.
In ya gaya mata maganar manzan Allah, sai ta gaya wa annabi bakar magana. Rannan dai ya yi mata magana annabi, ta faɗi wata bakar magana. Aba Huraira ya fashe da kuka, sai taho gurin likita. Waye likitan? Manzan Allah. Ice, ya Rasulullahi, na kira uwata zuwa ga addini, ta ji yadda ni wani abu game da kai. Ya Rasulullahi, da Allah ka yi min addu'a Allah ya shiri uwata. Sai ya ce, Allah ka shiri uwa Aba Huraira. A Aba Huraira ya san automatic an gama. Bai zaro sai ya juya gida. Kafin ya je sai ya ji motsin ruwa ana wanka. Ba ƙofa bace irin fata mu dan gice ne ko za dan kara. Aba Huraira jefa abin nan, sai uwa ta ce, Aba Huraira ne? Sai ta ce, ka dakata da kake wanka nake. Ta gama ta sa kaya, ta ce, kawo hannunka. Ta ce, ashhadu an la ilaha illallah. Addu'ar har ta zo. Aba Huraira bai tsaya ba, sai koma masallaci. To manzo Allah yana zaune, in sahabi ya ce ashhadu annaka rasulullahi, to manzo Allah ya sa akwai labari. Sai sahabbai suka tsaya. Ya ce, ya rasulullahi, Allah ya shiri uwar Aba Huraira, ta yi kalmar shahada. Ya rasulullahi, to kai min addu'a kuma Allah ya sa duk wanda ya ji labari na a duniya musulmi ya ji labarin babata sai ya mana addu'a kuma sai ya so ni. Annabi ya ce, Allah ka sa duk wanda ya ji labarin Aba Huraira ya so shi. Gashi duk muna son sa. Ba zagin ƙosayi ba ko bakan magana, addu'a ya ce manzo Allah ya masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har matsayin da Sayyidina Umar yake da shi radiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Umar zai zo Makka, manzo Allah ya ce, Umar, in ka je Makka ka tambaya cikin ayari mutane da suka zo daga garuruwa, ka tambaya cikin mutanen Yaman akwai wani washi Uwaisul Karni. Yanzu muna cewa Awaisu, Uwaisul Karni wani mutum ne mai bin uwarsa, ya yi kuturta amma ta warke, amma akwai alamar tabanta ɗan kaɗan haka a nan wajen kafaɗarsa. Idan ya yi addu'a Allah baya mai da addu'ar saboda bin uwarsa, ka roƙe shi ya lema ma gafara. Annabi da bai gaya sai na Umar, ice ka roƙe wai sulƙani ya maka addu'a. Top, ai sai mai shiru. Ga addu'ar manzo Allah da Sayyidina Umar, ga matsayinsa amirul mu'minina, kuma gashi annabi ya ce ya je ya nemi addu'a wajen wani mai bin uwa. Bin uwa ce ta jawo wa Aba Huraira, ai Uwaisul Karni, har ina neman Sayyidina Umar ya mar addu'a. Da ya je sai yana tambayar mutanen Yaman, a fikun Uwaisul Karni dan bin Amir bin kaza kaza? Ce eh, ai ga can. Sai je gashi wani haka dai, gashi dai ba irin ba wai ka je ka san irin babban mutum nan ba, an kewaye ana kaza. Ce kai ne wasu dan Amir? Ce ni ne. Ce ka taɓa yin kuturta? Ya ce ƙwarai kuwa. Amma ta warke? Ya ce ƙwarai. Kana da mahaifiya? Ya ce ƙwarai kuwa. Ita ce ma ta hana ni in yi ƙaura in tafi in je in ga wajen manzon Allah. Ya ce to ni ne Umar ɗan Khattabi. Manzon Allah ya ce ina roƙo ka roƙa min gafara gurin Allah. Ya ce to ai kafi da daraja gurin Allah Umar. Sai ce ni dai annabi ya ce, to Allah kai wa Umar gafara, kai mana gafara, kai kaza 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 kaza. Yi masa ce to ina so a rubuta maka takarda ka bayar a can garinku cewa daga wajenmu ne saboda ka samu wani ƙarin. Ice a a a a a a a a, banni dai haka a cikin talakawan in yi zama na yi da nake. To suka yi tafiya, a cikin tafiyar su nema Allah ya karɓi ransa, ya kwanta bacci, an yi ibada a sallah an gama, sai suka ga likafani da turare a gefensa na kumfai kunu. Suka ɗauka aka yi masa kabari a gurin, aka yi masa, aka binne shi. Aka ce an dawo za a sa wata alama a wajen. Da aka dawo ba kabarin ba alama. Bin uwarsa mahaifiya. Mu sake haɗuwa gobe kan iyaye. Salati 10 ga annabi.
Allah lafiya. Allah ji kan hajiya. Allah ta gama lafiya. Ya ta.
اللهم صل على سيدنا محمد وارحم محمد وبارك على محمد.
Kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala. La ilaha illallah 10. Allah ka gyara zukatanmu. Wannan bishiyar. Salati 10 ga Annabi, Allah ya ƙara Annabi daraja da wasila. Qul huwallahu uku. Iyayenmu da suka rasu da 'yan uwa da abokan arziki, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarinsu, Allah ya sa aljanna makomarsu. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa ƙarshen mu ya zama kyakkyawa, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Qul huwallahu ahad da Falaki da Nasi. Allah ya tsare mana mutuncinmu da imani da addininmu. Allah ya tsare mana ƙasarmu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya kiyaye mana iyakokin ƙasarmu. Allah ya kiyaye mana sharrin miyagun maƙota gida da waje don albarka manzo Allah. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Akwai masu neman addu'a a wannan makaranta, ni ma ina da nema, makaranta ma tana nema, kuma kuna nema. Mu karanta Fatiha, Allah ya biya mana bukatun dan albarka manzo Allah. Allah ya faranta mana, Allah ya tsare mana lafiya da imani da addini da mutunci. Allah ya gyara zukatanmu. Waɗanda Allah yake wa gafara cikin wannan dare, Allah ya sa muna cikin su. Jagoran makaranta Alhaji Ibrahim Ahmad Baban Kowa, Allah ka ji kansa, Allah ke masa gafara. Janar Sani Abacha Dan Kabo, Allah ya ji kansu. Malam Isa Waziri, Malam Lawan Kala Rawi, Allah ka ji kansu. Malam Sheikh Mahmudu Salga da Sheikh Mai Hula da Kafinga da Tudun Nufawa da Kabara da Malladan, dukkaninsu da Madabo da Makwarari, dukkaninsu Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kira makabarinsu. Fatiha, Salatul Fatihi. Akwai mai shari'a nan Ibrahim Umar da Khalifa Sani Mai Hula, Allah ya kara musu, Allah ya kara musu lafiya.